Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Kitso ya kwance mata suna hirarsu kamar ba su da wata matsala. A lokacin ya hango wani shati a bayanta kamar na duka, don haka ya yi saurin ɗaga rigar. "Ya salam," ya furta tare da rintsa idanunsa. "Ihsan, gaya min gaskiya, waye ya miki haka?" Ta ɗan yi shiru, daga bisani hawaye suka dinga gudu a fuskarta. Kamar dama jira take, ko da yake daman azaba ya ishe ta. Tana jin zafi a wurin sosai. Tsoron faruwan wata matsala ya hana ta gaya masa. "Dama da baka nan ne su Baba Marka da Innayo suka kama ni suka yi min duka akan rabon gadon Baba. Wai dan Malam Liman ya ce kason gadon Baba mafi yawa nawa ne, shine suka dake ni. Wai idan suka sake ganin ƙafafuna a wurin rabon gado sai sun cire min su. Bari ka ga ciwukan da suka ji min." Jikin Suleiman har yana kyarma, ya miƙe da nufin ficewa. Ihsan ta riƙe ƙafafunsa, ya waigo yana dubanta. "Ka yi haƙuri, wata rana sai labari." Yana huci ya ce, "Idan baki sake ni ba, zan rabu da ke in fita sabgarki, in ƙyale ki da su. Ki sakar min ƙafa." Furucinsa sun yi wa Ihsan wani iri, kasancewar bata taɓa ganin ya furta irin hakan a gare ta ba. Don haka ta sa kuka. "Kina ganin wasa nake maki ko? To shikenan, ki tafi, na sake ki saki uku." Da Ihsan ta kula sosai ta hango yadda jikinsa yake kyarma. Da ta kula sosai ta hango hawaye kwance a ƙwayar idanunsa. Da ta kula sosai da ta fahimci kwanakin nan Suleiman yana cikin matsananciyar damuwa. Sai dai bata yi hankalin da za ta iya fahimtar waɗannan abubuwan ba. Haka zalika ta hanyar da ya biyo mata ba lallai ta fahimta ba. Innayo ta hankaɗa labule ta faɗa ɗakin tana salati. Ita kanta saƙon da Suleiman ya furta a yanzu ya yi matuƙar gigita ta. Ya yi abin da ake kira babu zato babu tsammani. Har yanzu Ihsan bata saki Suleiman ba, sai ma ƙara ƙanƙame shi da ta yi. Tana jin kalaman sakinta a tsakiyar ƙwaƙwalwarta. Ta sani sarai, ta san menene saki a aure, domin kuwa a Islamiyya ana yi musu shi. Ana yi musu shi kansa auren ta fahimci menene shi. Ba za ta mance ba, malamin su ya gaya musu idan aka saki mace saki uku babu aure tsakaninta da mijinta, muddin ba wani auren ta yi ta fito ba. Don haka ne ta yi baya za ta faɗi, ya yi saurin taro ta yana jijjiga ta. Suleiman kuka kawai yake yi da iya ƙarfinsa, yana jijjiga ta tare da kiran sunanta, yana gaya mata wasa yake yi. Innayo ta kawo ruwa aka shafa mata. Idanunta jajir take kallon Suleiman. "Yaya Suleiman, da gaske kake? Ka sake ni? Kai ka gaya min Allah ne gatana, kai ne gatana. Me na yi maka? Shikenan babu aure a tsakaninmu. Waye zai iya aure na? Waye zai iya zama da ni kamar yadda ka yi? Ni mummuna ce yaya, wari nake yi, kowa toshe hanci yake idan ina kusa da mutum. Amma kai baka taɓa yin haka ba. Kai kaɗai ka taɓa gaya min ina da kyau. Waye zai iya yi min kwatankwacin abin da kake yi min? Shikenan na rasa komai, na rasa kowa." Suleiman yana kuka ya girgiza kai. "A'a Ihsan, ban rabu da ke ba. Wasa nake miki, ba zan iya rabuwa da ke ba har abada." Gaba ɗaya sun gigice sai sambatu suke. Innayo ta ce, "A'a Suleimanu, ba a wasa da saki. Ihsan kam ta saku. Ka gani nan babu ruwana wallahi, ka je ka san abin da zaka gaya wa mahaifinka." Daga nan ta fice. Kafin wani lokaci har Innayo ta sanar wa jama'a lalle Suleiman ya saki matarsa har saki uku cikin suɓutan baki. Daga Ihsan har Suleiman a ranar a ɗaki suka wuni sukutum. Dare yana yi Innayo ta kama jan Ihsan, a dole sai ta fito daga ɗakin. Ihsan tana kuka tana faɗin babu wanda zai raba ta da Suleiman ɗinta. Dole Suleiman ya fita daga ɗakin ya zauna a ƙofar ya yi tagumi. Cikin dare ta daidaici Innayo ta yi barci, ta fito ta zura wa Suleimanu idanu da ke zaune ya yi tagumi. A hankali ta ƙaraso kusa da shi ta zauna tare da zura kanta a kafaɗarsa. A tare suka saki ajiyar zuciya mai ƙarfi. Babu wanda ya iya furta uffam har bacci ya kwashe ta, ya ɗauke ta ya kai ta ciki tare da jawo mata zanin rufa da suke rufewa da shi. A kwana ɗaya rak gaba ɗayansu sun rame sun lalace. Baba Sani ya zo babu shiri sakamakon kiransa da Innayo ta yi a wayar maƙwabcinsu. Sosai ya girgiza da lamarin nan. A ranar ya yi faɗa kamar zai doki Suleiman, ya ci gaba da yi masa faɗa akan yadda ya yi saurin furta saki, wanda wannan ba ɗabi'a ce ta musulmin ƙwarai ba. Ihsan dai tana gefen Suleiman babu bare mm.
So take ta ga wanda ya isa ya raba ta da Suleiman ɗinta. Bata san menene farin ciki ba sai da ta haɗu da shi. Bata san menene shaƙuwa ba sai da ta haɗu da shi. Idanunta sun koɗe saboda azaban kuka. Baba Sani ya ce Ihsan ta ci gaba da zama a ɗakinta, zai koma bakin aikinsa, idan an yi kwana 2 zai dawo. Bayan tafiyan Baba Sani, Suleiman ya faki idanun Innayo, ya jawo hannun Ihsan suka fice daga gidan. Can nesa da gidaje suka je suka zauna shiru. Ihsan, kin san me yasa na kawo ki nan? Bai jira cewar ta ba ya ɗora da cewa, na yi magana da wani abokina, zai aure ki auren kisan wuta. Bai wuce ki sati ɗaya a hannunsa ba sai ya sako ki, ni kuma in dawo da ke ɗakin ki. Ihsan ta dube shi sosai sannan ta noƙe kafaɗa. A'a, ni ba zan iya zama da kowa har na tsawon sati ba. Ni ba zan yi nesa da kai ba. Ba zan yadda in zauna da kowa ba sai kai. Ta fasa kuka, ya jawo ta ya kwantar da ita a jikinsa yana bubbuga bayanta. Shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa. Bai ankara ba ya fara jin jifa da duwatsu. Ba kowa ba ne ya jagoranci wannan cin mutuncin face Marka. Ihu take tana cewa kwarto ya saki mata yana binta a cikin jeji. Wannan lamari ya yi matuƙar tayar da hankalin Suleiman, lamarin da ya jawo masa sarƙewa da tari mai ƙarfi. Ƙoƙari yake ya kare Ihsan amma hakan ya gagara, sai ma kifewa da yayi a wurin jini yana bin bakinsa. Ihsan ta fasa ƙara tana girgiza shi, hakan ya sa duk masu harbin suka yi ta kansu. A lokacin Innayo ta ƙaraso da kururuwa tana faɗin shikenan an kashe mata ɗa. Tana ƙarasowa ta fisgo Ihsan ta yi cilli da ita, ta buga kanta da wani dutse. Tuni jini ya wanke mata fuska, sai dai ba wannan ne a gabanta ba. Damuwarta Suleiman ɗinta da ke kwance babu ko numfashi. Da ƙyar suka samu wasu mutane suka taimake ta suka ɗauke shi sai asibiti. Ihsan ta samu ta bi bayansu ta ɓoye a bayan asibitin. Jikinta babu inda baya kyarma, saman goshinta kuwa ya kumbura ya yi suntum. Sai kusan yamma sosai ta samu damar shiga ɗakin da yake, bayan ta tabbatar da Innayo ta bar asibitin. Yana kwance ana yi masa ƙarin ruwa, idanunsa a buɗe suke tar. A hankali take bin bango, idanunta jazir, ga wani irin jiri da ke ɗibanta. Idanu ya ɗaga yana binta da kallo. Ganin za ta faɗi ya sa ya cizge ƙarin ruwan, ya yi saurin nufo ta yana cewa, Ihsan, daina tafiyar haka. Har kan gadonsa ya kawo ta ya ajiye yana duban ta da lumsassun idanunsa. Ƙanƙame shi ta yi sosai tana shashsheƙa. Don Allah kada ka rabu da ni, don Allah Yaya Suleiman, kada ka yi nesa da ni, za su kashe ni muddin baka kusa da ni. Me na yi maka ka sake ni? Me yasa ka sake ni bayan kana sane da zan iya mutuwa? Ta haɗa kalmomin a wahalce. Ƙura mata idanu yayi bayan ya sa hannu ya tallabo haɓarta. Wa ya gaya miki zan iya tafiya in barki? Ki daina kuka, bari in sa likita ya duba minki. Ƙaddarar kowane ɗan adam tana tare da shi, bai isa ya guje mata ba. Ina so ki sa a ranki irin tamu ƙaddarar kenan. Daga haka ya miƙe ya ɗauko auduga ya toshe wurin ƙarin ruwan da ya fisge, jini na zuba. Kai tsaye ya fice har zuwa wurin likitoci yana riƙe da hannun Ihsan. Baba Sani ne durƙushe a gaban Abba wanda yake zaune a farfajiyar gidansa yana ɗan shan iska, kasancewar har yanzu bai koma bakin aikinsa ba. Irfan yana zaune kusa da shi suna tattaunawa akan wani case. Tunda ya sake dawowa bai koma ba, kasancewar kwanakin da ya ɗiba zai yi ba su cika ba. Ranka shi daɗe, ka ji yaron nan Suleiman ya saki matarsa har saki uku. What? Abba ya furta cike da firgici. Irfan kuwa sarƙewa ya yi sosai daga lemun da ya kai bakinsa yana kwankwaɗa. Kana nufin Suleiman ya rabu da yarinyar nan? Akan me? Abba ya sake jefo masa tambayar cike da damuwa. Irfan ya kafa Baba Sani da idanu yana son jin ƙarin bayani. Lamarin ya gigita shi, ya sa tunaninsa tsayawa cak. Ya rasa me zai furta da ya wuce kafe su da idanu. Wallahi ranka shi daɗe, har yanzu ban ji wani dalili mai ƙarfi ba. Ka dai san Suleiman da zuciya. Mahaifiyarsa ce ta kama Ihsan ɗin suka yi ta duka kamar an aiko masa da jaka. Shi kuma Suleiman zai je ya yi masifa, ita kuma ta riƙe shi. Shikenan ya antaya mata saki. Abba ya yi shiru yana nazarin kalaman Baba Sani. Daga bisani ya ce, a'a Sani, ku sake bincikawa sosai. Ba dalilin ba kenan. Akwai wani ɓoyayyen lamari a tsakanin Suleiman da Ihsan. Yaran suna da abubuwan ban mamaki. Allah shi kyauta. Irfan ya rasa irin tunanin da zai yi, don haka ya miƙe kawai ya bar wurin. Can cikin shuke-shuken gidansu ya nutse yana nazarin rayuwar Suleiman da Ihsan.
A karo na farko ya ji yana so ya taimaka musu. Ya daɗe yana jin Suleiman a zuciyarsa kamar ƙaninsa Sadiq. Zai so ya inganta rayuwarsu gaba ɗaya, sai dai mutuwar aurensu ya dame shi. Zai so ya ga Suleiman domin jin yadda lamarin ya kaya. Ya jima a cikin wurin ya kasa kwance, ya saƙa wancan ya ƙulla wannan. Da daddare yana jin ummansa suna hirar sakin. Umma ta nuna tsananin damuwarta, ta kuma koka da cewa akwai yarinta a cikin lamarin. Abba ya matsa mata akan babu yarinta, akwai dai wani lamari ne, domin kuwa Suleiman ƙananun shekaru kawai gare shi, amma ya san abin da yake yi. Yau ma kamar kullum ya shirya tsaf ya koma asibitin, domin yana nan akan bakansa sai ya gano wanda ya ba mahaifinsa ƙoda. Da gaske yake yi, zai raba dukiyarsa biyu ya bashi rabi, zai kuma tambaye shi duk wani abu da yake so daga gare shi. Ya yi alƙawarin bashi ko menene duk muhimmancinsa. Daga bakin ƙofar yake jiyo dukkan tattaunawansu akan likitan, yana cewa shi lallai zai gaya wa Irfan ko waye, a yayin da shi kuma yake roƙonsa ba yanzu ba, sai lokacin yin hakan yayi. Wani lokaci ne wannan kake jira? Sai yaushe? Ko jira kake yi sai lokacin da bani da ikon yin komai, ƙarfina ya ƙare, sannan zaka bari in sani? Irfan yayi kalaman nan bayan ya buɗe ƙofar. Irfan yayi kalaman nan bayan ya buɗe ƙofar ya shigo. Gaba ɗaya sun nuna razanarsu a fili. Ba haka kawai Allah ya ɗora masa son yaron ba. A ganinsa na farko ya ji a jikinsa akwai wani abu mai ƙarfi da zai sake haɗa su. Sai dai bai taɓa tunanin irin wannan abun ba ne. Irfan ya jawo shi ya rungume. Ya rasa abin da zai yi ya ji sanyi da ya wuce ya rungume shi ɗin. Idanunsa sun kaɗa sun yi jazir. Yana son yaron, zai ci gaba da son sa har ya koma ga mahaliccinsa. Suleiman ya kasa riƙe ɗauriyarsa, don haka ya fara shashsheƙan kuka. Har cikin tsakiyar ƙirjinsa yake jin kukansa. Da a ce Suleiman zai buɗe ƙirjin Irfan ya gani, da ya tausaya masa ya daina kukan da yake yi. Suleiman, ban isa in biya ka ba, ka yi min komai. Ka gaya min abin da kake son in yi maka, ni kuma na yi maka alƙawarin yi. Sannan tun kafin in san kai ne, na yi alƙawarin raba dukiyata gida biyu domin in mallaka ma wanda ya taimake ni, ya ceto rayuwar wanda shi ne nawa rayuwar. Idan ma kana son dukiyata duka, zan baka, Suleiman. Sai yanzu Suleiman ya zame kansa daga jikin Irfan, yana jin ciwon da zuciyarsa take yi masa tana ruguguwa. Jikin bango ya jingina yana sauke numfashi. Shi dai Dr. Salis sai kallon su yake yana jinjina halin Suleiman. Yaya, ba za ka iya yi min abin da nake so ba. Irfan ya dube shi sosai, bai kawo komai a ransa ba. Ya dawo kusa da Suleiman. Dr. Salis, ka zama shaida, ko menene Suleiman ƙanina yake buƙata zan yi masa. Na yi wannan alƙawarin duk wahalarsa. Suleiman yana jin wani ƙwarin gwiwa tare da natsuwa suna ziyartarsa. Sai ya dubi Dr. Salis ya ga ya ɗaga masa kai alamun ƙarfin gwiwa, sannan ya sunkuyar da kansa ya ce, na saki matata Ihsan har saki uku. Ina so ka taimake ni ka auri Ihsan. Za ka zauna da ita har sai ni da kaina na ce maka ina buƙatar ta. Ihsan ta rasa farin ciki, ta rasa wanda zai kare mata idan ana dukanta. Na gaza samar mata da farin ciki. A wurinka ne kawai nake hasashen cikar burina. Za ka iya ba Ihsan dukkan abubuwan da nake nema ta samu. Na san Ihsan ba ta da kyau kuma 'yar ƙauye, sannan yarinya 'yar ƙarama. Wannan alfarmar idan ka yi min ita, ina tabbatar maka sai na fi mai kuɗi farin ciki. Ban bayar da ƙodana domin ka saka min ba, bana buƙatar ko sisi daga gare ka. Ina dai da tabbacin za ka iya taimako na nima. Abba kuma a matsayin mahaifi yake a wurina, har rayuwata gaba ɗaya zan iya bashi. Sai yanzu Suleiman ya ɗago ya dubi Irfan, ga mamakinsa sai ya ga yana haɗa gumi. Gaba ɗaya bayansa ya jiƙe sharkaf da zufa. Hakan ya sa jikinsa ya yi sanyi. Ya sani ba ƙaramin yaƙi ya taro wa kansa ba. Sai dai kuma tuni ya shirya wa wannan yaƙin. Yana nan akan bakansa, babu wanda yake so ya auri Ihsan sai Irfan. Shi kaɗai ne yake tabbacin zai iya mayar da Ihsan ɗinsa wata abar alfahari a nan gaba. Dr. Salis ya yi tagumi domin ya san Ihsan ɗin da ake yi wa mai ji da kai kamar Irfan tayi. Ko mai gadin gidansu yana da tabbacin ba zai yarda ya karɓi Ihsan ba, bare kuma Irfan. Irfan ya sharce guminsa yana ƙaƙalo murmushi. Tabbas da ya san abin da zai faru kenan, da bai tsananta bincike akan wanda ya ba Abba ƙoda ba. Suleiman, don wannan ba komai ba ne, na amince zan auri Ihsan. Irfan Ya ba da amsar nan ba tare da ya shirya fitowar kalaman ba. Ya daɗe yana yaƙi da zuciyarsa, sannan ta bashi haɗin kai ya furta su ba shiri. Suleiman ya gigita, farin ciki ya sa ya zube ƙasa yana gode wa Irfan kamar wanda aka biya masa aikin hajji. Mamaki ya ƙara kama Irfan, ya ɗan bubbugi kafaɗansa. Ka wuce komai a wurina. Zan wuce ofis, akwai abin da zan je in yi. Suleiman ya fahimci Irfan baya cikin hayyacinsa, don haka bai matsa masa ba, suka rabu. Suleiman ya nufi gidan su Irfan domin samun mahaifinsa. Bayan sun gaisa ne ya yi masa iso wurin Abba. Kansa a ƙasa Abba yake yi masa faɗa mai kama da nasiha, ya ɗora da cewa, Suleiman, kana da hankali, kana da wayo, kana da tausayi, me yasa za ka yi haka? Zan yi wa wani alƙali magana saboda lamarin sakin da ka yi akwai buƙatan a dubi abin ta fuskar addini, tunda sau ɗaya ka furta saki ukun, akwai yiwuwar saki ɗaya ne. Alƙalin zai duba dalilin sakin, zai koma saki ɗaya tunda ka yi ne a cikin fushi. Duk da lokacin mulkin Sayyidina Umar ya maido da saki ukun a matsayin saki ukun nan ba saki ɗaya ba, kamar yadda a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zamanin Sayyidina Abubakar suka ce saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne ba uku ba. Da yake abin na malamai ne kuma hurumi ne na alƙalai, sai mu je. Insha Allahu matarka za ta dawo gare ka a matsayin saki ɗaya ne ya taɓa shiga tsakaninku ba uku ba. Nan da nan fuskar Suleiman ta sauya, ya ɗago ya dubi babansa. Shi ma ɗin shi yake kallo, fuskarsa tana nuna farin ciki. Muddin auren Suleiman da Ihsan ya dawo. Abba, a gafarce ni, idan saki uku a kalma ɗaya yana nufin saki ɗaya, to ni Suleiman. Sai kuma ya ji nauyin abin da yake son furtawa, don haka ya sunkuyar da kansa. Abba da Baba Sani suka kafe shi da idanu. Abba ya ce, ina sauraron ka Suleiman. Muryarsa tana rawa ya ce, ni Suleiman na saki matata Ihsan saki ɗaya, na saki matata Ihsan saki biyu, na saki matata Ihsan saki uku. Abba, ku gafarce ni. Ya ɗago, hawaye suna bin fuskarsa. Shi kaɗai ya san asalin dalilinsa na yin hakan. Ko kaɗan dalilin da ya gaya wa Irfan ba su daga cikin dalilan da ya sa ya saki Ihsan har yake so Irfan ya aure ta. Daga shi sai zuciyarsa suka san dalilinsa. Gaba ɗaya jikin Abba ya yi sanyi. Baba Sani ya tashi zai doke shi. Abba ya saurin dakatar da shi. Kada ka hukunta shi da abin da baka san dalilinsa ba. Dole Baba Sani ya bi umarnin ubangidansa. Zuciyarsa kamar za ta fashe. Gani yake wannan babbar rashin kunya ce Suleiman ya yi. Haka suka rabu, Suleiman ya koma gida. Zuciyarsa babu daɗi kamar ta faso ƙirjinsa waje. Shi kuwa gogon Irfan da ƙyar ya isa ofis, ya yi wasu rubuce-rubuce ya miƙa wa admin. Sannan ya sa kai ya fice, yana ji kamar zai faɗi ƙasa saboda jiri da ke kwasarsa. Kai tsaye gida ya nufa ya kulle kansa a ɗaki. Yana jin tabbas idan ya auri Ihsan zai iya mutuwa. Ya zai yi da iyayensa? Ya zai yi da abokansa da mutanen gari da suka ƙosa su ga irin matar da zai aura? Hankalinsa ya ƙara tashi da ya tuna da kamannin Ihsan. Turƙa shi. Ya tashi zaune da kwanciyar riginginen da ya yi, ya sake miƙewa tsaye kamar wanda aka tsikara. No, ba zai yiwu ba. Ta yaya? Ta ina zan fara wannan abu? Ba zan auri wacce za ta yi sanadiyyar mutuwata ba. Haƙoran Ihsan kaɗai idan ya kwana biyu yana yawan kallo sai ya kusan zama zararre. Yadda suka dafe suka zama wasu kala. Banda gefen bakinta da wani farin abu ke taruwa saboda ƙazanta. Bare har ya ce zai zauna da ita zaman da bai san lokacin da Suleiman zai zo ya karɓe ta ba. Kuma sai ka ɗora mata idda dole kafin Suleiman ya iya karɓar ta. Wata zuciya ta hankaɗo masa wannan maganar, wata zuciya ta hankaɗo masa wannan maganar wacce ta sanya shi murmushi sosai. Murmushin da yayi ita ya nema a lokacin da Umma take masa magana ya rasa. Komawa yayi ya zauna daɓas. Ba zai taɓa yiwuwa ba, bana ji akwai wanda ya isa ya sanya ni in aikata hakan. Ko da kuwa na sha kayan mayen duniyar nan ne. Ya furta a zahiri yana jin ciwo a zuciyarsa. Dole sai su Umma sun san zancen nan. Duk daren daɗewa dole za su sani. A lokaci guda tunaninsa ya tsaya akan ya koma London ya ƙarasa abubuwan da za su fishe shi. Har ya fara harhaɗa kaya, kalaman Suleiman suka dinga dawo masa tsakiyar kai. Cilli yayi da wata riga da ya ɗauko ya miƙe kawai ya nufi falo. Abba da Umma suna zaune suna kallo cike da natsuwa. Duk wanda ya kalle su zai fahimci babu wata matsala da ke damun su. Farin cikin yadda ya ga iyayensa ya tsirga masa. Ba kowa ba ne sila face Suleiman.
Tabbas Suleiman ya taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwarsu. Ya dawo wa da mahaifiyarsa farin cikin da ta rasa a watannin baya. Duk suka ɗaga kai suna dubansa. Lafiya lau kake kuwa, Irfan? A daidai saitinsu ya zauna a ƙasa yana fuskantar su. Hakan ya sa duk suka sake mayar da hankalinsu kansa. Abba, ka san waye ya baka ƙoda? Da sauri duk suka amsa da a'a. Irfan ya sake yin shiru, daga bisani ya ce, Abba, ba kowa ba ne ya baka ƙoda face Suleiman, ɗan wajen Baba Sani mai gadi. Duk suka razana suka ware idanu sosai suna duban Irfan. A natse Irfan ya gaya musu yadda aka yi ya san Suleiman ne. Sai kuma ya yi shiru, idanunsa suka canza zuwa ja. Abba ya numfasa ya ce, Allah sarki bawan Allah, shi yasa yake da kyau ka yi mu'amala na ƙwarai da mutane, domin kuwa baka san wanda zai iya taimaka maka a nan gaba ba. Wannan yaro Allah ya saka masa, ya yi min abin da ‘'ya'yana ne kaɗai za su iya yi min. Abba ya ɗauke ƙwallon da ya zo masa gefen idanu tun bayan da ya samu lafiya. Kullum sai ya yi wa wanda ya bashi ƙoda addu'a da kuma fatan Allah ya haɗa su wata rana, shi ma ya rama kyautata wanda ya yi masa. Duk da ya san ko me zai bashi ba zai iya biyansa ba. Umma ta jinjina kai tana cewa, ikon Allah kenan. Yaron nan tun ganin farko na da shi ya shiga raina matuƙa. Allah ya saka masa da alkhairi. Jin Irfan ya yi shiru ya sa duk suka sake dubansa. Sosai fuskarsa ta nuna damuwa. Don haka Abba ya tattaro dukkan natsuwarsa ya maida kansa. Akwai wata matsala ce? Me yasa na ganka a haka? Ko baka yi farin ciki da ya taimake mu ba ne? Irfan ya yi saurin girgiza kai. A'a Abba, bana jin akwai wanda ya kai ni farin ciki. Damuwa da sanin waye ɗin shi yasa na kasa natsuwa in mayar da hankalina kan aikina. Ina son ka Abba fiye da yadda nake son kaina. Da aka gaya min ciwon ka, saboda gigicewa har saɓo na so in yi. Bayan an yi maka aiki, na ci alwashin nemo wanda ya yi min wannan taimakon tare da damƙa masa rabin dukiyata ko kuma dukiyar tawa gaba ɗaya. Sai gashi na samo wanda nake nema. Sai dai da na yi masa tayin dukiyata sai ya ce min baya buƙata. Ya gaya min shi farin ciki na kawai yake so ya ɗauke ya yi gaba da shi. Suleiman baya buƙatar ganin ina farin ciki ina dariya. Abin da ya roƙe ni in bashi kenan. Ya sauke maganar cikin matsananciyar damuwa. Abba da Ummu suka kalli juna. Ko alama ba su fahimci inda zancensa ya dosa ba. Amma kuma sai Abba ya daure ya ce, idan har kana ganin lafiyata ta fi farin cikinka, mai zai hana ka ɗauka ka bashi? Za ka kasa bashi farin cikin nan ne a lokacin da ka fahimci farin cikinka ya fi lafiyata? Mahaifinsa ya fi shi gaskiya, ya kuma ba shi wani irin ƙwarin gwiwa da ya rasa ta tun bayan da Suleiman ya miƙa masa ƙoƙon bararsa. Sannan a hankali ya labarta musu yadda ya yi da Suleiman. Gaba ɗaya sai ɗakin ya ɗauki shiru. Umma ta yi matuƙar firgita da zancen. Za ta so a ce mafarki take yi ba ido biyu ba. Ta yaya ɗanta da ta ci burin bikinsa a ce wai Ihsan ce matar da zai aura? Kai, wannan ba mai yiwuwa ba ne. Abba ya ɗauke shirin da kalamansa. Ina ganin wannan ba wani abu ba ne Irfan. Na gaya muku yaron nan akwai wani abu a ransa. Yana son rayuwar Ihsan ya inganta ne. Shi yasa yake son sayar da rayuwarsa a kanta. Ya hango adalcinka, shi yasa yake so ya kai ta ma'ajiya mai kyau. Umma ta yi ajiyar zuciya ta ce, idan haka yake nufi, mai zai hana ya karɓi dukiyar ya je ya inganta rayuwarta ɗin, ko kuma ya kawo mana ita nan? Ni na yi alƙawarin riƙe ta kamar Zara. Amma maganar aure ba ƙaramar magana ba ce. Ƙila dan suna 'yan ƙauye shi yasa ba su san girmansa ba. Akwai buƙatar a yi nazari a kan zancen nan. Hankalina bai kwanta ba. Abba ya yi murmushi ya ce, a nan gaba kaɗan za ku gane manufar yaron nan. Shi jahilci ba a ƙauye kawai yake ba, yana ko'ina. Don haka ɗan ƙauye ya san muhimmancin aure, tunda duk littafi iri guda muke karantawa. Irfan, ka koma ka kammala ayyukanka a London, ka dawo in ɗaura muku aure kai da Ihsan. Kada ka dubi kyan mutum wajen gwada masa ƙiyayya. Ka fara duban yadda zuciya take, domin kyawunta ita tafi tasiri fiye da kyawun fuska. Idan ka aure ta, kana da damar da za ka iya ƙaro uku, amma bana son zalunci. Idan ka san za ka zalunci amanar da Suleiman ya baka, kada ka amshi abin da ba za ka iya ba. Irfan ya jijjiga kai, duk yadda ka ce haka za a yi Abba. Abba ya yi murmushi ya dubi matarsa ya ce, to ke me kika ce? Umma ta sauke gigatacciyar ajiyar zuciya ta ce, ra'ayina da naka ba su taɓa bambanta.
Amma kuma yallaɓai. Abba ya saurin ɗaga mata hannu. Kin gama magana, idan kuwa kika sa amma a cikin maganar ki, tamkar kin rusa maganar farko ne. Irfan, ka ci gaba da shiri don ka samu ka koma ka kammala ayyukanka. Allah yi maka albarka. Ji yayi gaba ɗaya gwiwoyinsa sun riƙe, duk yadda ya so ya tashi abin ya faskara. Dole ya ci gaba da zaman, idanunsa jazir. Ƙwaƙwalwarsa ta gaza tuno masa da komai idan ba kamannin Ihsan ba. Bai taɓa yi mata kallon rahama ba sai da mahaifinta ya rasu. Ya samu ya kwantar da kansa a jikin hannun kujera, yana jin tashin hankali yana sake mamaye shi. Ihsan ta ci gaba da zama a gidan su Innayo, domin kuwa babu inda zata je, Marka ta gaje gidan. Ita kuma Innayo babu yadda zata yi ta kore ta, domin kuwa umarnin mai gidan ne ya ce a barta a ɗakin ta. Suleiman ya zama abin tausayi, baya iya wata magana mai tsawo. Duk ya rame ya lalace, tunani ne kawai fal a cikin zuciyarsa. Duk da idan ya tuna Irfan zai auri Ihsan, sai ya ji wani gefe na zuciyarsa tana sanyi. Ihsan kuwa ta ƙara maƙalewa Suleiman, ko da wasa bata barin su su rabu idan ba dai dare ne yayi ba. Sai yayi shimfiɗa a tsakar gida ya ce mata ta je ta kwanta, zafi ne yayi masa yawa yake son shan iska. Wataran ita ma takan kwaso shimfiɗar tace zata kwanta a waje. Bayan Irfan ya koma, ya kasa hasala wani abin kirki, ya zama kamar zautacce. Duk da bai yarda abokan tafiyarsa sun san yana da wata matsala ba, amma da zarar ya keɓe kansa bai da aiki sai tunani. Rana ɗaya ya je gaban madubi yana kallon kansa yana magana shi ɗaya. Haba Irfan, me yasa Ihsan zata zamar maka matsala? Me yasa ba za ka yi wa kanka faɗa ba? Ka natsu mana, Ihsan fa ba fa a kanka zata zauna ba. Kada ka bari 'yar tatsitsiyar yarinya sa'ar autarku ta nemi haukata ka. Shiru yayi yana ambaton